Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu. Inda za ku ji cewa an kammala wato zaman farko tsakanin wato ƙasar wato Amurka da kuma wato ƙasar Rasha domin tabbatar da wato zaman sulhu da kuma tabbatar da wato daidaito tsakanin wato ƙasar Ukraine ɗin da kuma wato ƙasar Rasha. Sai dai amma wato ƙasar Ukraine a wannan lokaci ta nuna fushinta akan wato kiranta wannan zama da ya kamata a ce akwai wani memba na wato ƙasar Ukraine a wato lokacin da aka gabatar da wannan tattaunawa tsakanin wato ƙasar Rasha da kuma wato ƙasar Amurka. Wanda mai sauraro, a cikin labaran namu za mu kama dalili akan wannan tattaunawa da ta wakana da kuma yadda aka samu matsaya akan abin da ya dace game da wannan rikici da ke ci gaba da wakana. A Najeriya kuwa za ku ji cewa wato sojojin Najeriya sun samu gagarumar nasara a wato jihar Katsina wadda ke fama da wato matsalar 'yan bindiga, wanda yanzu haka sojojin Najeriya sun samu nasarar wato kashe wato 'yan bindiga da dama a wani ƙungurmin daji. Wanda ka san cewa wato jihar Katsina ta kasance wato tana cikin jihohin da suka fi fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro, kamar wato idan aka sa wato Zamfara da wato jihar Kaduna, sai kuma wato jihar Katsina, wanda yanzu haka sojojin sun tabbatar da wato wannan gagarumar nasara da suka samu. A yankin wato batu akan wato rikicin wato Isra'ila da kuma wato ƙungiyar Hamas, wanda yanzu haka aka samu daidaiton sulhu, wanda yanzu haka wato mayaƙan Isra'ila na ci gaba da janyewa daga yankin NATO domin tabbatar da wato ci gaba da wato zaman lafiya. Amma sai dai mayaƙan Isra'ila sun tabbatar da cewa ba za su bar guraren gaba ɗaya ba, akwai guraren da za su bar mayaƙansu domin wato gudun ta ko ta kwana. Wanda idan baka manta ba, ka san cewa ƙungiyar wato Isra'ila a wannan lokaci ta yi barazanar wato dawo da wannan rikici tsakanin wato ƙungiyar Hamas ɗin da kuma Isra'ila, sai dai hakan bai faru ba. Wanda yanzu haka ka san cewa ana ci gaba da cimma wato gaci na wato gagarumar wato nasara na wato sulhu da aka yi wato tsakanin wato ƙasar ta yankin na Isra'ila da kuma wato Falasɗinawa, wanda yanzu haka kowa ake shirin bashi gashin kansa, wanda kuma a yanzu haka ka san cewa Trump na iya bakin ƙoƙarinsa wajen wato mamaye yankin Gazan baki ɗaya da ƙarƙashinsa. A jamhuriyar Nijar ma dai, mai sauraro, za ku ji irin abubuwan da ke faruwa, kamar irin tallafi da wato shugabannin ƙasar za su ba wa wato 'yan ƙasar, musamman wato masu neman ilimi. Masu sauraro dai, sai ka ci gaba da biyo mu a cikin wannan rahoto domin ka ji abin da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. To idan muka dawo wato ƙasar Najeriya, akan gagarumar da wato nasarar da sojojin ƙasar suka samu a wannan lokaci na ƙara wato faranta wa 'yan ƙasar rai, domin babu shakka 'yan ƙasar a yanzu haka na ci gaba da murna akan wannan nasara. Wanda babu shakka, mai sauraro, ka san cewa ƙasar Najeriya a yanzu haka wato gwamnatocin wato ƙasar na iya bakin ƙoƙarinsu, wanda kullum suke ayyanar da cewa suna iya bakin ƙoƙari don ganin wato an inganta kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Wanda babu shakka ka san cewa akwai wasu yankuna a yankin Najeriya da suke fuskantar wato taɓarɓarewar tsaro, wanda yanzu haka ake ci gaba da samun nasara don ganin wato an dawo da wato ingantaccen tsaro da kuma wato zaman lafiya a kafatanin ƙasar ta Najeriya. To masu sauraro, menene ra'ayinka game da irin abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya?
Ga ma kuma batu akan tsadar rayuwa wanda ake ci gaba da fama da shi tun bayan lokacin da wato shugaban ƙasar, wato Bola Ahmed Tinubu, ya ayyana da wato janye tallafin man fetur a ƙasar ta Najeriya. Duk da wato shugaban na Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, na ganin wannan hanya da ya ɗauko wato hanya ce wadda babu shakka 'yan ƙasar za su yi alfahari da shi a nan gaba, domin wannan hanya da ya ɗauko, ya ɗauko ta ne ba don komai ba sai don daƙile dukkan wani wato cin hanci da rashawa da yake ci gaba da mamaye ƙasar ta Najeriya, wanda kuma cin hanci da rashawa na maida ƙasa koma baya. A nan da muka kawo ƙarshen wannan rahoto da muke tafe da shi, amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta da mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.